يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. وإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta zo musu cikin ku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mataye na aure, wasiyatan li azwajihim, to za su yi wasiya ga matayensu din mata'an, cewa ajiyar da su daɗi, wato su zauna a cikin gidajensu na mazajensu ilal hauli, har zuwa ga shekara cikakkiya, irin yadda aka saba yi tun kafin saukar Alkur'ani, ghaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, in su suka fita da kansu daga cikin gidan miji, ba ƴan uwan miji suka kore su ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, to babu laifi akan ku ya ku waɗanda suke wakilai na ɓangaren miji ko dangin miji, babu laifi akan ku fima fa'alna fi anfusihinna, dangane da abin da suka aiwata wa kawunansu, min ma'arufin, na wani abin da yake sananne. Wallahu azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, mabuwayi, sannan kuma Hakim, wanda yake mai hikima. Wannan aya shafaffiya ce ta fuskar hukunci, an barta a cikin Alkur'ani dan mutum ya karanta ya samu lada, amma abin da take nunawa na cewa mace za ta zauna a gidan miji har tsawon shekara ɗaya, an shafe shi da ayar farko da muka karanta a yinin yau, wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya zanto da can ta kaba shekara guda ne, amma sai aka dawo da ita wata 4 da kwana 10 dan saboda sauƙaƙawa al'umma. Haka Ubangiji madaukakin sarki ya zartar. To a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, duk inda kaji an ce aya kaza an shafe ta, aya kaza ta shafe aya kaza, to galibi wadda aka shafe ita ce take fara zuwa, wadda ta shafe ta sai ta zo daga ƙarshe a cikin lissafi ko a cikin jerin ayoyi. Kaga a nan gurin sai ya zanto cewa abin ba haka ba ne ba, wadda ta shafe ita ce ta fara zuwa a jerin ayoyin suratul Baqara din, wadda aka shafe sai ta zanto daga ƙarshe. To irin wannan a cikin Alkur'ani wuri biyu ne kadai, daga nan cikin suratul Baqara sai kuma cikin suratul Ahzab. Allah madaukake ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Wannan aya ita ce ta ƙarshe in mun kwatanta da wadda za mu kawo yanzu, wadda ta shafe ta, ita ce faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likay la yakuna alayka haraj wa kana Allahu ghafurur rahim. Ita ma wannan sai ya zanto ita ce ta farko a lissafi, waccan ta ƙarshe, amma sai ya zanto cewa wannan ɗin ita ta shafe waccan. Su biyu ne kawai cikin suratul Baqara, daga suratul Baqara sai suratul Ahzab, in banda nan ba su da na uku a ko ina cikin Alqur'ani. Da ta kaba shekara ɗaya an mai da ita nawa? Wata 4 da kwana 10. Mata an ilal hawla ghayr ikhraj, shekara ɗaya kenan. Sai aka ce arba'ata ashhurun wa ashra. Wallahu azizun Hakim, Allah shine aziz kuma shine Hakim, wato mai hikima sannan kuma mai izza cikin al'amuransa. Sai Allah ce walil mutallaqati
للمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati, lalle mataye waɗanda aka sake su suna da mata'un, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. An fahimta ko? Kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi, bil ma'ruf, wadda za a bayar ta hanya sananniya a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki, bisa ga ka'idar alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. An gane ko? Hakkan alal muttaqin, wannan haƙƙi da Allah ya wajabta shi akan masu takawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankaltar hukunce hukuncensa kuma ku yi aiki da su.
A nan gurin wata balaga da malamai suke faɗa shine ana cikin magana dangane da hukuncin mata tun daga saki zuwa ga idda zuwa ga reno, an sake ta da za ta samu sadaki gaba ɗaya ko kuma rabi ko menene, sai aka yanke sai aka ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Da aka kare sai aka ce wallazina yatawaffawna minkum, aka sake koma kan hukuncin mata. Wai saboda me? Wai saboda rikicin mata wani lokacin sai ya saka manta da sallah in baka yi hankali ba, sai ya saka fito da riga bai bai baka sani ba sun tare maka, kamar yadda muka faɗa jiya. Shi yasa ana cikin wannan rikicin sai Allah ce hafizu ala salawati, kar a bata ma rai har ka manta da sallah. Was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. A yau daga yau bi iznihi ta'ala za mu fara salatu tahajjud a wannan masallaci. Yan uwa da dama sun yi tambaya, shin ya halatta haɗawa guda biyu tsakanin sallar tahajjud da sallar tarawihi? Zance mafi inganci, at-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud. At-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud, kuma ita ce qiyamul layl, kuma ita ce qiyamul Ramadan da manzo Allah ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Waɗanda za su kasa su yi tarawihi daban, su yi tahajjud daban, to in har sun yi rakawoyi sama da 11, sai in sun ɗauki wata fatawa ce cikin fatawoyin malamai da suke cewa ya halatta a yi sama da raka'a 11, kamar yadda malaman Saudiya suke aiki da wannan fatawar. In ko sun ɗauki tahajjud ɗin kaɗai su yi isha'i su jinkirta a ƙarshen dare su zo su yi tahajjud, to wannan sun tafi kan hadisin Bukhari kenan da ummuna Aisha take cewa a cikin Ramadana da wajen Ramadana annabi bai taɓa yin ƙari akan raka'a 11 ba. Idan mutum ya ɗauki wancan na farko, to ya bi wata fatawa ce ta malamai. In ya ɗauki wannan na biyu, ya bi hadisi ƙarar cikin Bukhari ko Muslim da sauransu. Ubangiji ta'ala ya mana gaban kadara, ba rigima ba faɗa da juna. Wassalamu alaikum.